Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha, wallafar Aisha Muhammad Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hajiya Mariya ta je gidan Hajiya Halima, inda take gaggaya mata maganganun son ranta, tana faɗin ita dai babu ruwanta a cikin wannan magana saboda ta daina mu'amala da ita, don ma kada wani abin ya same ta ita ma ya shafi Hajiya Mariya. Kuma kar ta sake cewa ta san Hajiya Mariya ko kuma ita ce ta saka ta a hanya, saboda dai tana gani bata isa ta ce ta faɗa wuta ba kuma ta faɗa, don haka kowa ya ji da kansa kuma ya ji da abin da ya dame shi. Nan ta ɗauki jakarta da wayarta ta tashi za ta fice tana faɗin, "Na barki lafiya." Ai Hajiya Mariya bata ankara ba, Hajiya Halima ta yi wani kukan kura ta yi kan Hajiya Mariya za ta damƙo ta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Wata gigitacciyar tsawa aka buga mata wacce ta gigita ta. A razana ta juyo, jiki na rawa, tana kallon inda tsawar ta fito. Zaro idanu ta yi a kiɗime tana nuna shi da yatsa, jiki na rawa ta zube shi a ƙasa akan gwiwoyinta. Ta fashe da wani irin rikitaccen kuka mai haɗe da ihu da kururuwa tana nuna shi da yatsa. Alhaji Umar Hashim ne tsaye a matakalar benen ɗakinsa yana aika mata da wani irin mugun kallo mai wuyar fassaruwa, wanda ga dukkan alamu ya raɗe tsaye a wajen kuma ya ji dukkan abin da suke faɗi ba tare da sun lura da shi ba. Hankali ya fara taka matakalar benen yana saukowa, yana ci gaba da watsa mata wani mummunan kallo. Ya ƙaraso cikin falon ya tsaya a gabanta yana jin mummunar tsanarta a zuciyarsa. Ya ce, "Dawo Hajiya Mariya." Da sauri Hajiya Halima ta rarrafa gabansa ta riƙe kafafuwansa gam tana tsiyayar da hawaye, bakinta na rawa ta ce, "Don girman Allah ka bar ta tafi, wallahi sharri kawai za ta kulla min a gurinka, ka dubi darajar iyayenka, ka bar ta tafi, wallahi ni da kaina zan faɗa maka komai, ba zan ɓoye ba." Wani irin hankaɗa ta yayi ya fusge kafarsa daga gare ta yana jifanta da kallon tsana ya ce, "Ina sauraron ki Hajiya Mariya, maimaita min dukkan abin da na ji da kunne na kin faɗa, ki kuma ƙara fayyace min komai da yadda abin ya faru." Haka babu tsoro balle shakka Hajiya Mariya ta zayyane wa Alhaji Umar Hashim komai da yadda suka je gurin boka, da yadda boka ya yi aiki akan kowa, har zuwa yadda auren Zinat da Dr. Ahmad ya kasance, da ɗaure bakunan su Makama da shi kansa Alhaji Umar ɗin da Hajiya Halima ta sa boka ya yi, duk sai ta faɗa masa, bata ɓoye masa komai ba. Tunda ta fara maganar yake kallon ta yana gyaɗa kansa. Cike da ɓacin rai ya sake saka ƙafarsa ya ture Hajiya Mariya da ke durƙushe a gabansa tana kuka. Ya ce, "Dama ashe abin da kike aikatawa kenan Halima, bin bokaye?" Tana kuka ta ɗago kai ta juya tana watsawa Hajiya Mariya kallon kin cuce ni, kin gama da ni. Kafin ta dawo da kallon ta kan Alhaji Umar Hashim, ta mararece tana ƙara matso hawaye ta ce, "Wallahi ba halina bane abban Zinat, ka yarda da ni, wallahi sharrin shedan ne da biye wa ruɗin muguwar ƙawa, amma ka gafarce ni kuma ka fahimce ni. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata, kuma insha Allahu ba zan sake ba. Dan girman Allah kar ka yanke mummunan hukunci a kaina, ba zan iya jura ba." Ta faɗa cike da tsantsar tashin hankali tana ƙara rushewa da kuka. Taɓe baki Hajiya Mariya ta yi tana kallon Alhaji Umar ta ce, "Zan iya tafiya yanzu Alhaji?" Yana kallon Hajiya Halima ya ce, "A'a, kar ki tafi yanzu, ki tsaya ki taya ta girbar abin da ta shuka, saboda ki taya ta kwasa ki raka ta da shi gidan iyayenta." A razana Hajiya Halima take sake matsowa gabansa da rarrafe tana ƙoƙarin riƙe ƙafarsa. A kyamace ɗaga mata hannu yana dubanta a ƙasƙance ya ce, "Dakata nan inda kike, kar ki kuskura ki sake matsowa gabana har ki yi gigin taɓa ni, saboda ni ba mutumin banza bane kamar ki. Halima, kin bani mamaki, dan na yi matuƙar al'ajabi da jin abin da kika aikata, amma babu damuwa, kanki kika yi wa ba ni ba, saboda ke ce zaki karɓi sakamakon abin da kika aikata da kanki, ba wani ne zai karɓa miki ba." A gigice ta miƙe tsaye kamar mahaukaciya, ta sake kawo hannu za ta kamo shi. Duba ɗaya kawai ya yi mata ya sa jikinta ya ɗauki rawa, ta tsaya tana ja da baya-baya, ta fara girgiza masa kai a kiɗime tana faɗin, "Ka taimake ni abban Zinat, don Allah kar ka yanke min hukunci mai tsauri." Murmushin takaici yayi yana jin tsanarta a ransa ya ce, "Ki je na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, Halima ki je na sake ki saki uku." Wani kukan kura Hajiya Halima ta yi tana kururuwa a haukace.
Ta yi kan Hajiya Mariya tana ɗora mata ruwan ashar, ta cakumi wuyanta ta riƙe maƙogaranta gamgam tana ihun kuka cikin tashin hankali take faɗin, "Wallahi sai na ga bayanki a yau, tunda kika yi sanadin da mijina ya sake ni sai na mai da ke a barkwatance. Duk halaccin da na yi miki Mariya, amma kika rasa da abin da zaki saka min sai." Saukar wani gigitaccen mari ta ji akan kuncinta, a kiɗime ta saki Hajiya Mariya ta dafe fuskar da hannayenta, hari da rintsa idanuwanta tana jin zafi da raɗaɗin shigar marin sosai har cikin kwakwalwarta. Shafa wuyanta Hajiya Mariya ta shiga yi tana tari, ta juyo tana kallon Hajiya Halima cike da tsantsar mamakin abin da ta yi mata ta ce, "Kashe ni kike so ki yi ne Halima?" Fuskarta da hawaye shaɓe-shaɓe ta kalle ta da idanunta da suka kada suka yi jajir, tana jin muguwar tsanarta sosai a zuciyarta ta ce, "Har lahira kuwa Mariya, wallahi tsaf zan iya kashe ki a yanda nake jin zuciyata a kanki." Gida kanta Hajiya Mariya ta yi tana yar dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ga alamu nan kam na gani Halima, amma ai ba ni na sa kike aikata abin da kika aikata din ba ko? Saboda haka ki kalubalanci kanki ba ni Mariya ba." Tana faɗa ta sake juyawa za ta fice daga falon. Alhaji Umar Hashim ya yi saurin dakatar da ita, ya juyo yana kallon Hajiya Halima ya ce, "Na baki nan da mintuna 30, duk ki tattara ya naki ya naki ki bar min gidana, kar ki sake ki bari na fita na dawo na same ki a cikin gidana." Yana faɗa kawai ya juya ya fice daga gidan. Wani gigitaccen kukan bakin ciki da tsantsar tashin hankali da takaici, hari da tsantsar nadamar abin da ta aikata ne ya zo wa Hajiya Halima. Bata sake bi ta kan Hajiya Mariya da ke tsaye tana aika mata da kallon kin yi wa kanki ba, ta nufi ɗakinta da gudu tana kuka mai cin rai da taɓa zuciya. Ba daɗewa ta fito ya fada gyale da ƙaramar jaka a hannunta, ta sako tana jan babban akwati ta ƙaraso cikin falon. Laura mai aiki ta karɓa akwatin da sauri a hannunta tana sharar ƙwalla, ta fitar mata da shi waje, ta dawo jiki a sanyaye tana kallonta tana jin wani iri a ranta. Duk da bata kyautata musu, amma bata ji daɗin rabuwarta da mijinta uban 'ya'yanta ba, domin ta san ciwo da zafin rabuwa da miji, tunda ita ma ta taɓa fuskantar irin wannan matsalar. Har lokacin Hajiya Mariya na tsaye a falon tana kallon Hajiya Halima. Don sai a lokacin ne ta ɗan ji tausayinta kaɗan a cikin ranta. Tana binta ne a baya haka suka fice daga falon suka nufi inda motar Hajiya Halima ke fake. Ta buɗe but ta saka akwatin a ciki ta rufe, sannan ta zagaya ta buɗe ƙofa za ta shiga gurin zaman direba ta zauna. Da gudu mai gadi ya ƙaraso ya ɗan rusuna a gabanta yana kallon ta ya ce, "Ranke daɗe, Alhaji ya ce ki ba da duka makullan motocin da ke hannunki in ajiye masa, kara bari ki fita da ko mota ɗaya a cikin gidan nan." Ya faɗa yana ƙara dukar da kansa ƙasa. Dan baya son kallonta, kunya yake ji, gani yake yi kamar yayi tsaurin ido da shishigi. A razana Hajiya Halima ta waigo tana kallonsa, tana jin wani irin sanyi mai haɗi da zafi na sauka a jikinta. Kenan yanzu ko 'yar motar ma da ya saya mata ba zai bari ta ɗauka ta tafi da ita ba? Tabɗijan. Tunda take ba taɓa tunanin zuwan wannan mummunan ranar a gare ta ba, ballantana har ta kawo ta cikin ranta ta kwatanta zuwanta a kanta ba. Ashe dama haka rabuwa da miji da gidanka yake da ciwo da zafi, tare kuma da raɗaɗi. Tabbas sun yi wa Indo Aisha yankan ƙauna, ashe haka ita ma ta ji? Hajiya Mariya ce ta katse mata tunaninta da faɗin, "Ki bashi mukullin mana Halima." A sanyaye ta buɗe jakarta, ta fito da duka mukullayen ta miƙa masa tana jin takaici a zuciyarta. Ta buɗe but ta fito da akwatinta, ta ja ta juya ta nufi bakin gate, wasu hawaye masu tsananin zafi da ƙuna na sake tsiyayewa akan fuskarta. Da sauri Hajiya Mariya ta biyo bayanta tana mata magana, amma tana jin ta ta yi mata banza da ita, ta yi kamar bata san ma da ita take ba. Tana fita ta samu taxi ta tara ta shiga ta zauna, ta rasa ma inda za ta ce ya kai ta, saboda tunda take iya tsawon zamanta a cikin garin Abuja ba taɓa shiga motar haya ba, don haka ko inda tasha take ma bata sani ba. Jin ta yi shiru ne ya sa mai taxin juyowa yana faɗin, "Hajiya, tasha za a kai ki ne?" Tana share hawayen fuskarta ta kiɗa masa kai. Ya buɗe motar ya fita ya buɗe boot ya saka akwatinta a ciki, sannan ya dawo ya shiga motar ya tada. Zai ja da sauri Hajiya Mariya ta dakatar da shi. Ta ɗan leƙa kanta cikin motar tana kallon Hajiya Halima da ta dukar da kai tana kallon ƙasan motar ta ce, "To aminiyar ƙwarai, a sauka lafiya, Allah ya tsare. Saduwar alkhairi, sai na zo taya ki bawa makama haƙuri." Ta faɗa tana sake murmushi, ta matsa daga jikin motar tana ɗaga mata hannu, mai taxi ya ja suka bar unguwar. Cike da baƙin ciki Hajiya Halima ta sake fashewa da kukan nadama da takaici tana kallon kanta a cikin taxi, wai yau ita ce a motar haya. Tana ƙara jin tausayin kanta da baƙin cikin yadda rayuwa ta juya mata lokaci guda.
Aka suka ƙarasa har tashar Gwagwalada, mai taxi ya sauke ta, ya taimaka mata ya ɗaukar mata akwatin, suka shiga har cikin tasha. Ya sama mata mota, ta biya kuɗin kujerar gaba duka, ta zauna har motar ta cika, suka ɗauki hanyar Zaria. Ta jingina kanta da kujerar a hankali, ta lumshe idanunta tana tunanin abin da za ta tarar a gidan Makama. Kimanin ƙarfe 3 na yammaci suka shigo cikin garin Zaria, nan ma shatar taxi ta ƙara ɗauka kai tsaye ya kai ta har gidan Makama. Hajiya Mama da Hajiya Inna ne zaune a babban falon gidan suna kallo kuma suna ɗan taɓa hira. Ta shigo janye da akwatinta da hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarta. Kallo ɗaya Hajiya Mama ta yi mata, ta ɗauke kanta ta mayar kan TV tana taɓe baki. Da sauri Hajja Inna ta tashi ta taro ta cike da tashin hankali take tambayar ta me ke faruwa. A hankali ta saki akwatin ta zame a ƙasa ta zauna a gabanta, ta saki wani irin kuka mai tsananin cin rai da taɓa zuciyar duk wani mai sauraro tana girgiza kanta. A zuciyarta tana tunanin me za ta faɗa musu yanzu, da wani ido za ta iya kallon iyayenta ta ce musu mijinta ya sake ta har saki uku saboda mugun abin da ta aikata. Yanzu me ma za ta ce musu ta yi ne har ya yanke mata irin wannan mummunan hukunci? Wani kuka mai ƙarfi ta ji ya sake taho mata, tana dafa da saitin zuciyarta da ke tsananin bugawa. Ta tashi ta nufi ɗakin da Zinat take saboda tun asali a nan take sauka idan ta zo gidan Makama. Tana tangaɗi da layi kamar za ta faɗi, ta shige ɗakin ta faɗa saman gado, numfashinta na fusga, ta ramtsa idanunta tana girgiza kanta. Tana kamo dukkan addu'ar da ta zo cikin bakinta tana karantawa don ta samu sauƙi da kuma sassaucin abin da take ji a cikin zuciyar tata. Girgiza kanta Hajja Inna ta yi tana ƙoƙarin jan akwatin ta bi bayanta. Hajiya Mama ta riƙe mata hannu tana faɗin, "Yi zaman ki Hajja Inna, mu ci gaba da kallo." Hajja Inna na kallonta cike da mamakinta ta ce, "Baki ga a halin da take ciki ba ne yaya?" Hajiya Mama na murmushi ta ce, "Na gani mana Hajja Inna, me zan mata? Aya rayuwa dukkan abin da mutum ya shuka dole shi zai girba. Idan sharri ne sharri zaka girba, haka idan alkhairi ne to dole ne alkhairin nan shi zaka girba. Don haka kawai ki ƙyale ta ta gama girbar dukkan abin da ta shuka da hannunta. Idan ta gama ganin jarrabawar Ubangiji ta tabbatar da annabi ya faku, sai ku tausaya mata domin bata so maganin komai ba a rayuwarta yanzu." Wani sororo Hajja Inna ta yi ta tsaya tana kallon Hajiya Mama kafin a hankali ta zauna inda ta tashi tana cewa, "Ban ji daɗin wannan maganar taki ba yaya, amma na san ko ma menene kina da dalilin ki na faɗin haka. Don haka ki yi haƙuri, bari in bi ta inji." Sauran katse ta Hajiya Mama ta yi da faɗin, "Ki bar ta dan Allah, sai lokacin da malam ya fito sai mu ji abin da ke tafa da ita." Ba dan Hajja Inna ta so ba ta haƙura ta bari har sai lokacin da Makaman ya fito sannan su ji abin da ya samu Hajiya Halima ta zo a haka tana wannan kukan kamar wacce aka ce mata dukkansu sun mutu. Zinat da ke wanka bayan ta gama afa ƙwayoyinta a ban ɗaki ta gama ƙwalewarta, ta ɗan saurara tana jin kukan da ke tashi mai har da shishshika kaɗan-kaɗan, tana jujjuya kanta kafin ta ɗan taɓe baki kawai. Ta ci gaba da wankanta har ta gama tsaf ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta. Ta ja turus ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon Hajiya Halima da ke kwance a tsakiyar gadonta dafa da ƙirjinta tana numfarfashi tana motsi da bakinta wanda bata san abin da take faɗa ba. Da gudu ta ƙarasa ta faɗa kanta cike da murnar ganinta. Faɗi take, "Oyoyo mamsina." Tana wani faman kankame ta. Tura ta Hajiya Halima ta yi a jikinta tana jin wani mugun haushinta a zuciyarta. Ta tashi ta sauka daga kan gadon ta faɗa ban ɗaki ba tare da ta kalle ta ba. Babu daɗewa ta ɗauro alwala ta fito, ta ɗauki babban gyalanta ta lallaɓe jikinta da shi. Ta shimfiɗa daddumar da ta gani a ɗakin ta tayar da sallah. Sai da ta rama sallar azahar ɗin da ake binta sannan ta tayar da la'asar da ake kira a lokacin. Da ta idar ta daɗe sosai a zaune tana roƙon Allah yafiya don ta daɗe rabon da ta yi sallah a kan lokaci. Wanda wani lokacin ma shaf take mantawa ana binta sallah saboda ta shagala sosai, shi yasa ba ta da wani tunani sai na yanda za a yi ta samu boka ya yi mata aikin da zai ci kamar yankan wuƙa ta juya duk wanda take so. Karfe 4:40 na yammaci ta tashi daga kan darduma ta ninke ta ajiye inda yake, sannan ta cire gyalen jikinta tana kallon gadon da Zinat ta baje ta ware kafafuwa tana kwasar bacci hankalinta kwance tana jan munshari har tawul ɗin jikinta ya zame duk rabin jikinta waje. Ta girgiza kai kawai ta fice daga ɗakin ta nufi falo. Kicibis suka yi da Hajja Inna za ta shigo ɗakin, tsayawa ta yi tana kallonta, ta riƙo hannunta tana faɗin, "Muje ga malam can ya dawo daga masallaci ya ce na kira ki." Hajja Inna ta faɗa tana ɗan jan hannunta, wani irin mummunan faɗuwa gabanta ya yi, wanda har sai da ta ji kamar ƙirjinta zai tsage biyu ya tarwatse.
A hankali Hajja Inna ta ja hannunta tana biye a bayanta kamar raƙumi da akala, tana jin duk taku ɗaya idan ta yi a zuciyarta kamar tana tsoma ƙafarta ne a cikin wuta. A hankali take share kwallar da ke taruwa a cikin idanuwanta, tana biye da Hajja Inna a baya. Aka saka shiga falon Makama, suna zaune shi da Hajiya Mama da ta mai da hankalinta kan talabijin. Tana jin faduwar gabanta na ƙara ƙaruwa, ta dukar da kanta ta zauna a kusa da ƙafafuwan Hajja Inna. A hankali ta fara gaisar da Makama da muryarta da ta dishe saboda tsabar kukan da ta sha. Tana ƙara sunkuyar da kanta cike da dana sani da takaici, ta ɗan saci kallon Hajiya Mama, ta ga yadda ta wani haɗe rai kamar bata taɓa yin dariya ba. Take ta ji zuciyarta ta daɗa tsinkewa. Da fara Makama ya amsa mata yana tambayar ta yara da mijinta, sannan ya ɗaura da faɗin, "Me ya kawo ki?" Dabircewa ta yi duk ta gigice ta rasa abin da za ta ce, kawai hawaye suka fara zarya a kumatunta. Tana inda inda da rawar murya ta ce, "Haka kawai Makama, babu abin da na yi masa ya ce ya sake ni in tafi gida." Katse ta Makama ya yi da faɗin, "Wannan ƙarya ne Halima. Akwai abin da kika yi masa kuma kin san ko menene, domin ban haife shi ba, amma na san Umar farin sani kuma na san abin da zai iya aikatawa da wanda ba zai iya aikatawa ba. Haka na ɗan san wasu daga cikin halayensa kamar yadda na san ki daidai gwargwado. Don haka kawai ki faɗa abin da kika yi masa ko kuma na kira shi da kaina ya faɗa min komai. Ko da yake ma tashi ki je ciki, zan kira shi da kaina ya faɗa min abin da ke faruwa." Yana faɗa ya mai da gilashinsa ya ɗauki wayarsa ya dialing lambar Alhaji Umar Hashim ya manna ta a kunnensa. Wani dokawa ƙirjin Hajiya Halima ya shiga yi, tana jin zufa na tsatsafo mata, ta gyara zamanta tana ji kamar ƙasa ta tsage kawai ta afka ciki, ta tarnike kanta ta binne ko ta huta da gujewa jin kunyar da za ta ji a gaban iyayenta da 'yan uwanta idan suka ji mugun abin da ta aikata. Ringin biyu wayar ta yi, Alhaji Umar Hashim ya ɗauka cike da ladabi, ya duka yana gaisar da Makama kamar yana ganinsa. Da fara Makama ya amsa bayan ya tambaye shi aiki. Suka sake gaisawa sannan ya sako masa tambayar abin da ya faru tsakaninsa da Hajiya Halima ya ganta a gida. Dan jim Alhaji Umar Hashim yayi yana tunanin ta ya za a iya faɗa wa Makama abin da Hajiya Halima ta aikata musu. Kai ina, ai abin da kunya ba zai iya ba. Jin shirin da Alhaji Umar Hashim yayi shi ya ƙara tabbatarwa da Makama lallai dukkan abin da Hajiya Halima ta aikata yayi muni da yawa. Jiki a sanyaye Alhaji Umar Hashim ya ce, "Ka yi haƙuri Makama, insha Allahu ina nan zuwa in faɗa maka dukkan abin da ya faru, ka gafarce ni." Yadda kansa kawai Makama yayi yana jin tsantsar takaici da baƙin ciki a ransa, ya amsa masa kawai da to, sannan suka yi sallama ya kashe wayar ya ajiye yana kallon Hajiya Halima. Sauran dokar da kanta ta yi tana wasa da zaren da ke jikin kafet ɗin falon. Girgiza kansa Makama kawai ya ce, "Tashi ki je." Da sauri ko ta miƙe har tana ƙoƙarin faɗuwa ta nufi ɗaki. Da kallon tsantsar takaici Hajiya Mama ta bi bayanta tana ji a ranta kamar ta tashi kawai ta jawo ta ta rufe ta da mugun duka. Saboda haka nan kawai take tsananin jin haushinta a zuciyarta. Hajja Inna ce ta kalli Makama cikin kwantar da murya ta ce, "Yanzu me abin yi malam?" Juyawa yana kallon ta ya ce, "Za mu jira ne har lokacin da ya zo, sai mu ji abin da yake faruwa." Gyaɗa kai ta yi tana faɗin, "To Allah ya ji shema alkhairi." Da amin Makama ya amsa yana kallon Hajiya Mama ya ce, "Ban ji kin ce komai ba." Ba tare da ta juyo ta kalle shi ba ta ce, "To me kuwa zan ce ni?" Da sauri Hajjanni ta ce, "Ki addu'a mana." Taɓe baki kawai ta yi ba tare da ta ce mata komai ba, ta ci gaba da kallon da take yi abinta. Gyaɗa kansa kawai Makama yayi yana murmushi ya miƙe ya nufi ɗakinsa ba tare da ya sake yin wata magana ba. Bangaren Hajiya Halima kuwa tana shiga ɗaki ta dafe ƙirji tana haki, ta zauna a bakin gado ta juya ta kalli Zinat da ke sharar baccin ta hankali kwance ta ce, "Ke kan babu ruwanki yar gata. Ta barcinki ma kawai kike yi abinki, babu abin da ya dame ki balle ki takura kanki. Sai ni ce da na saka kaina cikin son ganin ki cikin farin ciki, ni ce nake a cikin wannan hali." Ta faɗa a fili tana kwanciya a gefen gadon, ƙwalla na taruwa cikin idanuwanta. A ɗaya ɓangaren kuwa Indo Aisha ce take gangarowa a hankali cikin unguwarsu bayan ta sauka a bus daga bakin titi. Tana rataye ne da jakarta a kafaɗarta yayin da ta yane kanta da ɗan madaidaicin baƙin gyalen doguwar rigar da ke sanye a jikinta. A sanyaye ta ƙarasa ƙofar gidansu, ji ta yi faɗuwar gabanta na ƙara tsananta don bata san wace irin tarba za ta samu a gurin iyayen nata ba. Dakewa kawai ta yi ta saka kanta cikin gidan, bakinta ɗauke da sallama. Nana ce kaɗai a tsakar gidan tana tsugunne da buta a gabanta tana alwalar sallar magaribar da ake kira.
Kiran sunanta ta yi cike da zumuɗi tana ƙarasawa gabanta. Da sauri ta cillar da butar hannunta ta nufe ta da mugun gudu tana kiran sunanta. Indona. Jawo ta jikinta ta yi a ruɗe ta rungume ta tana shafa fuskarta don ji take yi kamar za ta sake guduwa ta barta. Ƙara shigewa jikinta ta yi tana faɗin, "Ku gafarce ni nanata, na san na yi muku laifi." Saurin dakatar da ita Nana ta yi tana faɗin, "Wallahi ban riƙe ki da komai ba Indona, hasali ma a kullum addu'a ta shine Allah ya tsare mana ke a duk inda kike, ya kare mana ke, ya dawo mana da ke gida lafiya cikin aminci da yardarsa." Wani sanyi Indo Aisha ta ji ranta tana ƙara kankame Nana a jikinta ta ce, "Na yi kewarki sosai Nana ta." Ɗan janye tana na ta yi a jikinta tana hararta ta ce, "Ba wani nan idan Nana ba ta yi kewar nanarta ba." Shagwabe fuska ta yi ta ce, "Allah kuwa na yi missing ɗinki sosai da sosai nanata." Ta faɗa tana juyawa ta kalli ɗakin Inna Mero ta ce, "Nanata, ina Inna Mero, ina Inna Anti Sadiya da kuma Baffana?" Kama hannunta Nana ta yi tana faɗin, "Ina ga sallah take yi, dan ba ta daɗe da yin alwala ba ta shiga ɗaki." Jinjina kai ta yi ta ce, "Ni ma bari in yi alwalar in yi sallah nanata." Ta faɗa tana ɗaukar butar da Nana ta cillar. Ta ƙara zubo ruwa ta ajiye a gabanta, sannan ta shiga ɗakinsu ta ɗauko butarsu. Bayan ta ajiye jakarta da gyalanta a katifa, ta fito ta yi alwala ta shiga ɗaki ta saka hijabin Anti Sadiya ta shimfiɗa darduma ta tayar da sallah. Tana jin zuciyarta wasai. Sai da ta yi dar ta yi addu'o'inta, ta zauna har aka yi sallar isha'i ta tashi ta yi. Sannan ta miƙe tana ninke dardumar, ta aje ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakin Inna Mero. Suna zaune a tsakar gida kan babbar tabarma. Baffa Ahmadu ne da Nana, sai Inna Mero da ke gefe da casba a hannunta tana lazimi. Ta zauna a sanyaye tana gaishe da Baffa Ahmadu da ya tsira mata ido cike da mamaki yana kallonta da al'ajabi a fuskarsa. Da fara'a ya amsa mata sannan ya juyo yana kallon Nana ya ce, "Yaushe ɗiyarki ta dawo ba mu da labari?" Tana dariya ta ce, "Ɗazun nan ta dawo." Sun koyar da kanta Indo Aisha ta yi tana jin wani iri a jikinta ta ce, "Ku gafarce ni Baffa, na yi kuskure." Yana kallonta da murmushi a fuskarsa ya ce, "Baki kyauta mana ba kam Indo, amma babu komai ya wuce. Mu ma ki yafe mana abin da muka yi miki ba da sanin mu ba." Wani iri ta ji ranta ta ƙara dukar da kanta ta ce, "Wallahi ban taɓa riƙe ku da komai a zuciyata ba Baffa." Ba tare da Inna Mero ta kalle ta ba, ta katse ta da faɗin, "Ina kika je tsawon kwanakin nan da kika bar gida?" Wani sanyin daɗi Indo Aisha ta ji a ranta saboda ta ɗauka kwata-kwata ba za ta taɓa tanka mata ba, balle har ta nemi sanin inda ta je, amma kuma sai ta ji akasin hakan. Tana jin daɗi mara misaltuwa a zuciyarta ta ce, "Makaranta na tafi a ranar, saboda washe gari muna da test ɗin da zamu kuma ba na so na yi missing ɗinsa domin yana da matuƙar muhimmanci, kuma na san idan aka kai ni a ranar da wuya ya bar ni in koma makaranta a washe gari. Shi yasa na tafi, amma na yi kuskure ku yafe min, insha Allahu ba zan sake ba, hakan ba za ta ƙara faruwa ba." Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya Inna Mero ta sauke tana kallonta ta ce, "Kin kyauta hakan da kika yi, yayi miki daidai." Yar dariya Baffa Ahmadu yayi yana kallon Inna Mero ya ce, "Ki ce kawai kin yafe mata tunda ta gane kuskurenta." Taɓe baki ta yi ta ɗauke kanta ta ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya amma kar ta sake." Jinjina kaina na ta yi tana murmushi ta ce, "Insha Allahu ba za mu sake ba." A ranar ta Inna Mero ta yi tana faɗin, "Ai dama ke ce kike ɗaure mata gindi take yin dukkan abin da ta ga dama." Hararta na ita ma ta yi ta ce, "Eh ɗin, ai ke ma ba a hana ki ɗaure wa ‘yarki gindin ba." Dariya Baffa Ahmad ya yi musu, sannan ya ɗauki wayarsa ya yi dialing nambar Makama ya saka a handsfree, yana ɗauka suka gaisa. Bayan sun gaisa ne Baffa Ahmadu ya faɗa masa dawar Indo Aisha gida da inda ta ce musu taje. Makama na murmushi cike da jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan kyakkyawan labarin matuƙa, masha Allah, dama ni na ji a jikina, Amina tana nan kusa da mu babu inda ta je, don haka idan tana kusa da kai, ka saka na amsa kowa, ina so ta ji abin da zan faɗa." Baffa Ahmad ya kalli Indo da ta sunkuyar da kanta ƙasa ya ce, "Tana jin ka Makama." Sai da Makama ya murmushi sannan ya ce, "Amina, ki yi haƙuri ki gafarce mu, mun yi miki laifi babba, amma ki sani ba da son ranmu ba ne, ki yafe mana. Ina so ki taimake ni ki yi min wata alfarma yanzu don Allah." Tana jin kunyar roƙon da yake mata ta ce, "Wallahi na daɗe da yafe muku Makama, kuma ka faɗi dukkan abin da kake so, insha Allahu zan yi maka." Ta faɗa a gabanta na faɗuwa. Wani daɗi Makama ya ji sosai a ransa, yana murmushi ya ce, "Allah ya yi miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Dama ba komai nake so daga gare ki ba, illa ki amince a daren nan a kai ki gidan mijinki, ki yi haƙuri ki Da sauri ta katse shi da faɗin, "Haba Makama, ka daina bani haƙuri don Allah, ai kun isa da ni kuma na amince." Ta faɗa tana jan kalmar cike da baƙin ciki da ɓacin rai a zuciyarta. Sosai Makama ya ji daɗin maganar da ta yi, yana ta faman saka mata albarka. Haka suka yi sallama da Bafa Ahmadu ya katse wayarsa. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Indo Aisha, wanda Aisha Muhammad Alto ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.
Indo